Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Zazzafan update ga masoya mabiya wannan channel mai albarka, wato na Rasulu Update. Na dai ƙara zuwa muku da zazzafan update. Wato wannan wani update ne mai faranta rai still shi ma, inda za ku ji cewar wata mummunar gobara ta afkawa base ɗin sojojin Amerika. Wato kamar a iya cewa rundunar sojojin Amerika ko kuma wani babban shahararren waje na Amerika inda sojojinsu suke da kayan yaƙinsu da kuma sarrafa wasu abubuwa. To alhamdulillah, a taƙaice kenan. Yadda za ku kalli wajen yana ci da wuta, aka yi asarar dukiyoyi masu tarin yawa da kuma asarar rayuka. Abin da za mu yi la'akari da shi shine a nan mu gane cewar wannan abin fa Allah ne ke yin al'amarin shi. Kowa da ya san cewar yaƙi ya riga ya taƙaitu tsakanin Amerika da Iran kwana biyun nan, amma duk da haka gashi Allah da ikonsa, salin alin Allah ya babbake al'amarin a matsiyatan nan kafirai. Allah ya kawo ƙarshen su. Kuma kamar yadda muka samu labari da ta wata majiya mai ƙarfi, jiya ma haka ta faru da wani wajen sojoji a Amerika, inda ake maganan cewar wani waje ne da ake sarrafa makamai irin su missile drones da sauransu, kuma sun tafka asarorinsu da dama bayan biyo bayan irin ƙorafin da Amerika take yi na rashin makamai a rumbun ma'adanan kayan tattalin arzikin sojojinsu kenan, wato inda makamansu suke. Shi jagoran shi ya fara ba da labarin cewar suna daga cikin mawuyacin hali na wajen rashin makamai, suna neman ɗauki a wajen duniya, wato a taimaka musu ko kuma a cire kuɗaɗe a ƙara siyar musu kayan aiki. Yan uwa, idan ba ku manta ba, duk fa wannan abin da Amerikan take da ta jefa kanta cikin bala'in nan, tana fa ba yaƙin nan ba da ita ake yi ba, wai fa duk fa ta shiga ma ta taya Isra'ila ne. So amma kuma yanzu duniya ta riga ta gane cewar abin da shi Donald Trump yake yi shine yana ƙoƙarin ya samu ikon ratsa wannan tekun ne ko kuma ya dawo da shi mallakinsa ƙarƙashinsa. Idan ya haka, shi ya gama cin ribar shi a yaƙin nan, ya fita da fitarsa, saboda shi buƙatan shi kenan. Wannan duk wani abu zai maida, duba da irin arzikin da yake wannan gurin, duk asarar da suke za su iya maidawa. To amma kuma in Allah ya yarda za a yi 2-0 fa, babu kayan aikin da ya ɓatar kuma babu wannan Strait of Hormuz ɗin. Kana cika ku da surutu, bara ku ji update yanda ya kasance na Rasulu Update. A yi sauraro lafiya, a ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Wani babban iftila'i ya afka ma sojojin ƙasar Amerika, wato base ɗin sojojin ƙasar Amerika na Air Force kenan da ke ƙasar Amerika. Wato kai jama'a, Allah na son guguwa ne irin wanda take haɗewa sama da ƙasa, kamar yadda kuke gani ga bidiyon na ɗora muku. Ta surfafi wannan base ɗin, ta yi rugu-rugu da shi, ta yi kace-kace da shi. Za ka rantsi da Allah Iran ne ta yi ta harba wato wannan Sejjil missile ɗin a wurin nan. Amma haka guguwan nan ta yi rugu-rugu da wannan base ɗin. Jama'a, alhamdulillah, ta inda za ku ƙara tabbatar da cewa Allah ne ke wannan yaƙin, ba dai mutum ba. Gashi Iran ta tsaya da kai harin, amma Allah ya ci gaba da wani yaƙin. Kuma bayan haka jiya ma an samu gobara a ƙasar Amerika. Kai jama'a, abin farin ciki na ta faruwa da mu kwana biyun nan. Allah ya samu dace, ai sharing ɗin bidiyon nan.
Na tabbatar da dubun dubatan jama'a ne ba za su manta da wannan bidiyon ba. Wannan bidiyon dai an yi shi ne daga 2021 zuwa 2020 a babbar ƙasar Afghanistan. A daidai lokacin da ƙasar America take ƙoƙarin ficewa daga Afghanistan, a lokacin da ta tattara nata inata, ta haɗa da shugaban ƙasan da 'ya'yansa da kuma 'yan gudun hijiran da ma dai jama'ar waɗanda suke goyawa wannan shugaban ƙasar da ya gudu daga Afghanistan. To fa yanzu kun san irin ƙalubalen da suke fuskanta. A daidai wannan lokacin za ku ga mutane wasu ma ba su samu shiga jirgi ba, har suna makalewa a falfelar jirgin sama ko kuma a wasu mafaka ta jirgin sama, wanda a ƙarshe haka suka ta bayan jirgin ya tashi gaba ɗaya suka fulfule suka mutu a wannan lokacin. Amma akwai dubun dubatan jama'a, wato ɗaruruwan jama'a wanda suka samu suka shiga wannan jiragen aka tafi da su ƙasar America. To fa a yanzu suna nan suna da na sanin zuwan su duniya. Me ne da na sanin zuwan su duniya? A daidai lokacin da Trump ya kekece idansa ya buƙaci cewa zai fitar da su ga baki ɗaya, wanda ana tunanin cewa ɗaruruwa ne ko kuma miliyoyi, yana ƙoƙarin fitar da su ƙasar ga baki ɗaya, a inda ƙasar Afghanistan ta tabbatarwa da Trump cewa duk ɗan gudun hijiran da ya dawo mana da su cikin Afghanistan, to fa hukuncin ta hukuncin kisa ne, saboda suna da laifi da dama a cikin su. Wa'annan yan gudun hijiran wanda suka bi ƙasar America zuwa ƙasar America, da su ne aka dinga haɗa baki ana ragargaza sojojinsu.
Ana ragargaza garuruwansu, ana ragargaza, ana kashe danginsu, ana kashe iyayensu, ana tayar da garuruwansu, ana kashe sojojinsu. Ƙasar America ta yi amfani da su wajen bayanai na sirri da ma ba su kayan sojoji da kuma yaƙar waɗanda suke so su tabbatar da addinin Musulunci a ƙasar Afghanistan. To fa a yanzu haka Trump ya ƙeƙeshe idon shi, yana ƙoƙarin dawo da su Afghanistan, inda shugaban ƙasar Afghanistan ya tabbatar da cewa duk wanda aka dawo da shi fa, to hukuncinsa hukuncin kisa ne. Hukuncin ta hukuncin kisa ne. Bayan sun yi gudun hijira sun koma ƙasar American da ganin cewa ai sun samu ƙasa za su yi rayuwa mai kyau, za su zauna a American. To a yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin korar su a dawo da su yankin su, inda shugaban ƙasar su ya tabbatar da cewa suna yin landing, to fa hukuncin su hukuncin kisa ne. To a yanzu haka ƙasar American ta je ta nemi wasu gurare, ko kuma ce ta nemi sahalewar ƙasar Congo, an ba su wasu yankuna wajen iban dubun dubatan jama'an nan domin kai su ƙasar Congo. A yanzu haka al'ummar Congo su ma suna nan suna gudanar da zanga-zanga cewa ba su yadda a ajiye wa'annan bayin Allah, wato 'yan Afghanistan, a ƙasar Congo ba. Jama'a, ƙasar Congo ba Afirka ce. Sannan suna fama da tashin hankali. A yanzu a ƙasar Congo a raba take ƙwaya biyu: akwai ɓangaren 'yan tawaye, akwai ɓangaren gwamnati, kuma kashe-kashe ake yi. Su kansu 'yar ƙasar Congo neman taimako suke yi. To kuma yanzu gashi an je an ɗauko 'yar ƙasar Afghanistan, kuma an ƙara zuwa an jirge musu, ko kuma ce za a jirge musu. To ya kuke ganin wannan al'amarin? Shi yasa a rayuwa duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya. Duk abin da za ka tsaya, ka tsaya kan gaskiya. Na rantse da girman Allah, idan mutuwa ne ma ta zo maka, ta zo maka akan gaskiya, to wallahi alhamdu. Kar ka sake rayuwarka, kar ka sake ƙarshen ka ya zama akan munafurci, ko kuma rayuwarka ta zama akan ƙarshen munafurci ne. Tunda ka tabbatar da cewa ƙarshen nan da duniyar nan sai ka barta, to ka tafi akan hanya mai kyau. Yau dai ga 'yan ƙasar Afghanistan, da su aka kashe danginsu, da su aka kashe iyayensu, da su aka kashe garinsu, da su ƙasar America ta yi abin da ta ga dama a ƙasar Afghanistan. Yau gashi nan an ebe su an kai su. Yau gashi rana tsaka an ce su fita su bar ƙasar, 'yan gudun hijira ne. Ƙarshe ma da a ce ƙasar Afghanistan za ta karɓe su, to da abin dama dama. Ita kanta ƙasar Afghanistan ɗin ta tabbatar da cewa suna dawowa fa hukuncin kisa za a yi musu. To yanzu gashi za a kai su Afirka, Congo. Congo za a kai su ba. Congo za a kai su. Yanzu sun tashi ba uwar ba ribar, kuma a yanzu haka an fara iban su ana kai su ƙasar Congo. Wai ya billahi. To Ubangiji Allah sa mu dace. Allah ka bar mu akan gaskiya, ka kashe mu akan gaskiya, ka nuna mana gaskiya, kuma sannan mu bi gaskiya.
Shin Iran za ta iya mallakan nuclear weapon a matsayin da ake a yanzu, ko ba za ta iya ba? Wato maganar gaskiya shine Iran za ta iya mallakan nuclear weapon idan ta saka jajircewa da kuma juriya a matakin da ake a yanzu. Yayin da Donald Trump ya yi ikirarin cewa yarjejeniya da aka yi tsakanin Iran da Amurka lokacin 2015, lokacin mulkin Obama, wannan yarjejeniyar zai iya bijiro, zai iya zuwa da yarjejeniya da tafi lokacin Donald Trump, lokacin Obama inganci, saboda a maganarsa Donald Trump ya yi deal ne mara ma'ana tsakaninsa da Iran. Kafin mu tafi da ku, bari mu tattauna shin menene yarjejeniyar da Obama ya yi da Iran tukuna. Ku saurara ku ji wannan bidiyon, sai na muku bayani akan sa.
We had a deal, this deal with Obama. Trump did not like it, but that deal, that held, and Iran took out almost all, virtually just only a tiny bit was left, not enough for a bomb, all out of the country. And we watched it. We monitored it. We had 24/7 cameras to monitor this. We had human on-site inspections to monitor this.
A gurguje, ba da bata lokaci ba, bayanin da aka yi da wannan bawan Allah, su ne wanda suke da alhakin cimma yarjejeniya lokacin Barack Obama a 2015. Wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin Amurka da Iran a wannan shekara 2015 din, an ɗauki shekaru kafin aka cimma matsaya. Daga cikin ka'idojin shine Iran ta amince, Amurka ta tura wakilai guda 130 cikin Iran. Wayannan wakilan za su saka ido akan yadda Iran za ta mining uranium ɗinta daga cikin ƙasa, ta ebe shi, ta sarrafa shi. Su suke auna ma Iran, su suke komai, saboda ba a buƙatan ya wuce 60%. A wannan lokacin uranium ɗin bai ma kai 50% ba lokacin da Amurka take auna ma Iran. Da wannan yarjejeniyar fa Donald Trump ya hauro, ya zama shugaban ƙasar Amurka a yarjejeniya na biyu. Duk wannan mutanen suna cikin Iran. Wato Iran ta amince a mata wannan abun, duba da cewa fa right ɗinta ne, tana da yanci a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Ba tare da an saka mata mutane ba za ta sarrafa uranium ɗinta, za ta mining ɗinsa, ta sarrafa shi. Tunda ta ce ita ba za ta yi nuclear ba, amma Iran ta miƙa wuya domin a zauna lafiya. Yayin da ƙasashe irin su Germany, Faransa, Ingila, ƙasashe na United Nations su suka amince da wannan tsarin cewa eh, Amurka ta tafi da wannan tsarin, tsari ne mai inganci da aka samu Iran ido. Duk wannan abun ba don ko ba saboda Iran ta ki ba da ƙofa a samu manta cikin arha a mulki, a mata mulkin mallaka. Wani zai ce, to me yasa Iran ta yadda ta yi haka? Wato Iran tun a farko, in ba ku manta ba, lokacin kalifancin mulkin Ayatollah Khamenei, ya tabbata, ya jaddada mutane cewa Iran za ta iya kare kanta ba tare da sai ta mallaki nuclear weapon ba. Da wannan dalilin Iran take ganin cewa to ita ta yadda ba ta ba ta ma da niyya. Saboda haka idan wannan shine dalilin da zai sa ku sake mana wasu kuɗaɗen mu, ku lifting mana wasu sanctions din, ku zo ku shigo ku.
Suka ba da kofa aka shiga akai. Ka gane, duba da duk wannan zaluncin da aka ma Iran, Donald Trump daga zuwan shi ya ce ina, ai wannan shirme ne, wannan tsarin da aka yi shi zai iya zuwa da abu da ya fi wannan tsari. Me yasa? Saboda yana jin haushin Iran, yana so ya cika ma Isra'ila muradinsa, kuma yana so ya cika ma kasashe irin Saudi Arabia muradin su na cewa kada Iran ta yi karfin da za ta yi mulkin mallaka, ta fi kowa karfi a wannan wurin. Wannan dalilin shi kenan, shine kaga ya kawo sanadiyan duk wannan rikicin da wanda a yanzu haka Donald Trump yana so ko baya so, Iran ta fito ta ayyana cewa wannan yarjejeniya da aka yi 2015 da Obama ma, ita ba za ma ta sake deal irin wannan ba. Shi da yake ikirarin cewa ya zo ya tirtsatsa su sai sun yi deal da ya fi wannan inganci, yanzu ya zo ana magana cewa Iran ma ta ce ba za wannan na 2015 din ma ba za ta yi ba, kuma ba za a sake mata wannan deal din ba. Wato Iran tana so ta yi amfani da wannan dama domin ta fahimci cewa Amurka ba za ta yi nasara a wannan yakin ba. Iran ta fahimci cewa a yanzu tana da position da ba wata ƙasa da za ta iya cakalanta ta yi nasara akan ta. Iran ta fahimci haka, ta fahimci yakin, kuma ta fahimci ita take da leverage akan wannan yakin. Saboda haka tana so ta yi amfani da wannan dama. Shine Iran ta fito da cewa za ta iya ajiye wannan issue uranium in za a iya sake dawowa da wannan yarjejeniyar 2015 din akan sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine dukkan sanction ɗin da aka saka musu za a lifting ɗin shi gaba ɗaya. Iran ta ce za ta bayar na tsawon shekara 5, za ta ba mu Amurka dama ta tura wakilanta cikin Iran a saka ido akan yadda za su ke. Hasali ma sun yadda da a ɗauki uranium ɗin su miƙa shi wajen Amurka, ana eba ana ba su suna yi. Wani zai ce, me yasa Iran za ta sake mika? A'a, Iran ta fahimci cewa idan aka ba ta shekara 5 aka cire mata wannan takunkumin, kuɗaɗen ta da yake hannu da kuma abin da za ta cimma da Strait of Hormuz, kuɗi ne wanda zai sa ta gina ƙasanta da tattalin arzikinta da kuma ƙarfin sojinta yanda ba a isa a sake cakalanta ba. Iran tana da abin da ya fi nuclear weapon. Muna gaya muku cewa wannan production na missiles, mass production na missiles da suke da shi, da wannan Strait of Hormuz din shi kadai ya fi maka nuclear weapon makami babba a hannu. Iran ta fahimci haka, shi yasa take ce to ta cire shi na shekara 5. Wannan shekara 5 din aka bari, Amurka kuma ba za ta yadda ba. Me yasa? Zai zama mata abu ne mai wahala, saboda idan aka ba mu Iran shekara 5 tana samun kuɗin Strait of Hormuz, kuma aka sake mata kuɗaɗenta da aka samu takunkumi, sun san inda Iran za ta iya kaiwa a matakin soji da kuma matakin ci gaba da al'ummata da kasanta, kuma hakan barazana ne ma Isra'ila. To amma Iran a Amurka tana ta sa kanta a position ɗin da bayan da ta iya, dole ta ne, iya mafitanta kenan, saboda in ta ce ba za ta yadda ba, za ta yadda ta ci gaba da yaƙi? Ta san ba za ta ci gaba ba. Donald Trump ya riga ya ma 'yan kasansa alkawarin cewa a zaben da za a yi midterm election na wannan June din, farashin gas zai araha, yaƙi da Iran zai dakata. To kaga ya zama su dole ya janye a wannan yakin. So Iran ta yi amfani da wannan daman ta ba da shekara 5, saboda ita dama ba ta da matsala akan nuclear weapon da dama ake dama an fake da shi ne domin a yi regime change, a samu mai, yayin da Isra'ila ta ci gaba da Greater Israel ɗinta. So Iran tana son ta yi amfani da wannan daman, Amurka ta yi amfani da wannan damar da Iran ta bata ta ɗauki borin kunya, kar a ce a Amurka yanzu ta tashi ba tutan babu. At least tafi cewa eh, mun sa Iran ta ba da dama akan uranium na shekara 5, amma Iran ita ta san wannan amfanin kuɗaɗenta da za a sake mata da kuma ba ta lokaci na wannan shekara 5 ɗin abin da za ta iya cimmawa. So Iran ba wai shirme take yi ba. So ka ji dalilai da wasu abubuwan da suke faruwa akan abu da ya shafi deal ɗin su na 2015 da kuma abin da ya shafi wannan deal ɗin Iran. Magana darasi na a ƙarshe da zan ba wa matasan arewacin Najeriya da influencers, wannan bayani da muka yi da labaran da muka bayar yanzu, ka fahimci yadda Iran ta yi haƙuri, ta san me ta cimma over time. Kai da ka zo kake da zafin kai, wanda idan mutum baya tare da manufa irin naka, kanka ya rika caji kenan, kana cewa shi munafiki ne, shi yana son wane baya kin wane. Idan da mutanen Iran suna da zafin kai irin naka, da yanzu wannan yarjejeniya da aka cimma da Amurka suka yadda aka shiga kasansu, aka ba da dama domin suka bayar kansu time suka inganta tsaronsu, da kai ne da zaka ce wanda ya zo ya ce ku yadda Iran Amurka su shiga su ba da mutum 130 ɗin nan munafikin Iran ne, yana so ya sayar da Iran. Kai zafin kanka abin da zai gaya maka kenan. Amma ka ga haƙuri da hikima da kuma buɗe zuciyanka ka fahimci a mutane suke tunani, ba wai zafin kai a koda yaushe ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sha mu dace.
Jama'a, mu ce alhamdulillahi, domin a halin yanzu wasu manyan ƙasashe guda biyu waɗanda suka haɗa kai suna addabar duniya a halin yanzu suna ƙoƙarin raba gari baki ɗaya. Wato tun farkon fara yakin ƙasar Iran da America, Donald Trump yana ta ƙoƙarin janyo ƙasar Ingila, dole sai ta shigo wannan yaƙi, inga Prime Minister ƙasar Ingila, wato Keir Starmer.
Ya nace akan cewa shi ba zai shiga yaƙin Iran ba, ba zai je yaƙi Iran ba, ba zai shiga yaƙin da 'yan ƙasa ta ba sa so ba, shi ba za a yi dragging ɗinsu zuwa yaƙi ba. Ya ce duk abin da Donald Trump zai yi, amma dai shi ba zai yi yaƙin da 'yan ƙasar Ingila ba sa so ba. Su a halin yanzu Donald Trump ya ce ya shirya yanke duk wata alaƙa ta kasuwanci, ta tsaro, ta taimakekeniya. Ya ce zai ɗauko duk wasu yarjejeniyoyi da ke tsakanin Ingila da Amerika, zai ruguza su baki ɗaya. Kowace irin haraka, hatta da yarjejeniyoyin tsaro, ya ce zai ruguza su. So mu ƙasashen duniya muna maraba da wannan hukunci da Donald Trump yanke, domin hakan zai taimaki ƙasashen duniya, mu especially ƙasashen mu na Afirka. Amma sai dai Amerika ta sani, idan aka yanke yarjejeniyar tsaro tsakanin Amerika da Ingila, Amerika za ta zama ba ta da tsaro kenan, za ta shiga uku, kuma wani gehen ma za ta iya zama makauniya, domin wallahi abubuwa da dama da Amerika take yi, Ingila ce take ba ta intelligence, Ingila ce take taimaka mata da wasu kayayyakin aikin. So shi yasa kuka ga Donald Trump ya nace sai Ingila ta shigo, domin akwai abubuwan da yake buƙata ya je ya yi walakanci a Iran, Ingila bata bashi ba. Shi yasa yanzu ya fusata ya yanke wannan hukuncin.